Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattaunawa akan mu mata, mazajenmu da 'ya'yanmu da jikoki, kamar ma zan rera waƙa. To 'yan uwa mata, ya aka ji da aikace-aikacen gida da kula da yara da masu gidan? To Allah ya taimake mu ya mana jagora. Yau za mu ɗora kamar yadda malam ya ce jiya, za mu ɗora yau akan abin da muke tattaunawa, wato nasiha dai da ake yi wa maza.
Shi kuma wanda yake wannan gogon naki, gashi ma'aiki ya zo ya shekara 22 da saɓo, kullum da saɓo, kullum sai ya saɓa wa saɓon Allah, kullum sai ya saɓa umarnin Annabi. Shi ba dabba ba ne, sai mace ‘yar uwarsa ɗan ‘yar adam da ta saɓa umarninsa guda ɗaya.
Mm.
Allah ya ji kan wani kakan yana to ka banni na more ma in ɓata ma ran nima in ji daɗi. Duk wanda yake ƙarƙashin ka, ka bi shi a hankali. Ka bi shi a hankali, idan ba haka ba za ka yi losing relevant. Da yawa mata suna kangarewa saboda rashin bin abu a hankali na mazajensu. Mu koyi bin abu a hankali. Akwai wanda ya taɓa zuwa Anty Lami. Ba abin da ya tsana a cikin matar shi, ba matarsa ɗaya ba. Irin ɗaya daga cikin matan, ba za mu faɗi ta ɗaya, ta biyu, ta uku ko ta huɗu ba, kada labarin ya fito waɗanda suka san shi. Saboda ba ta yarda da nasiharsa, ba ta bin umarninsa, shi ne ɓacin ranta. Kin san da ya tafi gidan su matar zai je ya kai ƙara. Sai suka yi irin saɓani, mahaifin matar ya fita kenan, shi kuma yana shigowa, ashe mahaifin ya gan shi. Sai ya dawo.
Sai ya dawo.
Da ya dawo dab da zai shiga gida, ya dawo kenan dab da zai shiga gida, shi mijin mata sai ya tsai da shi. Uban yana riskarsa kafin ya shiga gida mijin. Mijin ya zo fa da niyyar ƙorafi ya gaya musu taurin kan matar da rashin biyayya. Uban sai ya riske shi kafin su shiga. Yana riskarsa sai ya tsaya su gaisa. Ya miƙa mishi hannu sai ya irin gaishe shi ɗin nan cikin girma. Ya ce wane, Allah ya wa iyayenka albarka, Allah ya ji kansu. Uban ya dinga yi wa mijin ‘yarsa addu'a.
Addu'a.
Ya yi sakare yana tunanin me na yi na kyautatawa, me na yi na kyautatawa, ko wani abin ta kawo ta ce ni na ba, ko wane ne.
Me ya faru ne? Eh.
Ya gama uba yana ta addu'a, to cikin addu'o'in sai ya ba shi amsa duk da ya bai ji tambayar ba a zuciya yake cewa yanzu yarinyar nan a duk gidan nan babu tsagera irinta. Amma wai na ganta ran nan ta zo da mayafi gida, ita ce wai da mayafi ta riƙo ɗanta a hannu. Na ce ban taɓa mafarkin wance za ta riƙe ɗa ko za ta sa mayafi a ka ba.
Za ta haɗa.
Wai wance ce ta zo wucewa wai har da gaishe mu ni da abokaina a waje.
Ah, lallai tsagera ce.
Ya ce kai wai wani irin dabara kake? Me kake mata ne haka har ta abu?
Sansa take.
Ya ce na wahala. Ce in gaya ma sirri na da mahaifiyarta tana ɗaya daga cikin matan da suka wahalshe ni. Ce amma mamakin da na yi ya aka to shi kuma da ya toka ƙara sai gwiwarsa ta yi sanyi, wai ashe ta canja ma akan yadda take.
Sai ya fasa. Ta a kan yadda.
To wani lokacin abin da ban ma bi a hankali mun samu nasara ba mu san mun samu nasara ba. Wallahi mun samu nasara amma muna nan muna kuka. Saboda mu tunaninmu nasararmu dole ta zama ture kaza ebe ƙwai. Da fara noma da kisan yabanya. Muna fara yin tarbiyya, muna fara gaya wa mace magana, zumbur zumbur sai ta ɗauka. Zumbur zumbur shi kenan kuma an gama. Allah na tuba, da a ce kullum haka ake, ai da kai ma baka da amfani.
Lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai sura ta sauka. Da sura ta sauka, idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Nasara ta samu addinin musulunci, Anti Lami. Mutane suka dinga zuwa tawaga tawaga suna shiga musulunci. Kowa da ya ji wannan ayar ta sauka aka yi munna, aka yi farin ciki. Malaman tarihi suka ce sayyidina Abubakar sai ransa ya ɓaci, hankalin sai tashi. Gashi an ce kuma nasara ta samu. Kowa yake mamaki, to dan me kuka yi haka? Ya ce to ba ku kula kuma wafatin ma'aiki ya kusa ba?
Ya kusa ba.
Me ya kawo shi duniya? Addini ya kawo mana, kuma an ce ya cika. Sannan suka fara kuka da dawowa cikin hayyacinsu. To kai yanzu bakka jin tsoro lokacin da ka ga iyalanka duk sun hau layi, kowa ya kafu, ko rayuwarka ce ta zo ƙarshe? Ai yanzu ka ɗauko mutum aiki, Anti Lami, wani lauya yake ba mu labari, yake cewa akwai wani abokinsu da wani episode ya faru da shi. Babansa lauya ne, to sai ɗansa ma ya zama lauya. To da ɗan ya zama lauya, sai baban ya yi mishi handing over wani case, ya ce ga wani case da ake yi da wani kamfani, ni nake musu yau wannan case ɗin shekararsa 28 ana yi. Shi ne ɗan ya karɓa ya tafi, ya ce to ka ci gaba da yinsa da sunan can bata, tunda ɗan shi ma ya zama lauya. Ɗan bai fi shekara 30 da wani abu. Kamar shekara ɗaya biyu sai ɗan ya dawo ya zo gida irin yana jinjina yana jin daɗi. Uban ya ce me ya faru? Ya ce na yi winning wannan case ɗin da kuka shekara kaza kuna yi. Kawai sai uban ya koma cikin kujerarsa ya zauna. Ya ce ban taɓa zaton na haifi shashasha ba.
To.
Ya ce wannan case ɗin da shi na biya kuɗin makarantarka daga nursery har law school. Yanzu da ka gama, masu case ɗin ko gaishe ka za su kuma yi?
Ina za su kuma, wato da gangan ma dai ake ja.
Ya ce ko gaishe ka za su kuma yi? To lokacin da kake wa iyalinka magana kana nasiha su ɗau rabi su bar rabi, ka samu aikin yi. Idan ka nasihance su suka ɗau komai, me amfaninka a gidan?
Gaba ɗaya shi kenan kuma babu.
Eh, Anti Lami, ganin hanya.
Babu.
Ai ta
Shi kenan kai kuma sai kai shiru.
To duk abin da
Ka zama bebe.
Ai ta wani ya je shi ma maulidi aka matsa masa sai ya magana, ashe ba su san a riga ba ce, kawai ɗan shaye-shaye ne. Ya ga ana maulidi ya buga babbar riga da hula, su kuma yara sun ga shi ne ya rage a manya.
Ya tafi.
Shi ne suka ce ai sai ya tofa wani abu. Ya ce to, ya karɓa ya ce to duk dai abin da zan faɗa an riga an faɗa.
To.
Saboda haka ina yi muku fatan alheri.
Shi kenan.
Ya ce amma dai sai kuma ƙwayar ta motsa.
To. To, taɓargaza.
Yake cewa amma dai shi manzon Allah dole a bi shi kuma dole a so shi tunda ya yaga wa shauran.
Sallallahu. Taɓija.
To dai mahallin shahi ne ci duk abin da zan faɗa dai na riga faɗa.
An riga an faɗa.
Wani shaƙiyin abokin mu da yara, sai wani ya zo yana irin waƙoƙi shi ma a gun maulidi. Da ana magana sai in ya ja waƙar, waƙar duk ta ishe mu, shi ko babba ne ba za ka iya karɓar loudspeaker ba. Shi ne sai abokin namu ya kewaya ya ce ai kayi wannan baitin, wannan ma kayi. In ya kawo mu baiti sai ya ce kayi.
Sai ce ka yi shi.
Wa'ana dai ka ajiye mana loudspeaker haka. To wataran in ka ga kana bin mutane da gaskiya, wasu suna karɓar rabi, wasu suna karɓar rabi. Allah ne yake so ladan ka ya yauƙaƙa. Duk sanda ka nusar da iyalinka, ka yi amfani da hikima, ka kintaci lokaci, ka yi amfani da kalaman da ya kamata, ka ƙaurara a gun kaurarawa, ka tausasa a gun tausasawa, a cikin ibada kake. Shi mai da'awa baya watsuwa. Anti Lami, idan ya umarni da kyakkyawa, in aka karɓa lada, in ba a karɓa ba lada. Kuma wataran ma ladan ninkuwa yake gwargwadon shan wahalar da kai. Saboda haka mu daina ɗaukan cewar dole gidanmu sai mun tafi da shi a giya ɗaya. Ka bari gidan ya lebur. Shi ne nasiha mu ta 16 muka ce lura da maslahar gidanka, lura da maslahar matarka. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya koya mana wani darasi mai kyau, Anti Lami. Duk abin da zai samu na umarni sai ya haɗa shi da maslahar mu ta yau da gobe. Amma mu ba mu da wannan azancin. Duk abin da kake so a matsayinka na mai gida, wallahi domin ka tserar da matarka bisa ƙa'idar farko da muka faɗa, ku anfusakum wa ahlikum nara, ka dinga haɗa shi da maslaharka. Maslaharta.
Amma ka ɗauko abin da gaba ɗaya maslahar ka ce, wallahi ko da alheri a ciki ba za ta yi ba. Nan muka yi tattauna akan wacce ta mutu aka auro ƙanwarta ta dinga azabtar da 'ya'yanta saboda mijin ya kasa nuna mata cewar wa'innan 'ya'yan maslahar ki ce. Wata ran har mutum ya zo ya sare ƙafarsa. Nan muka ba da labarin 'yan biri da kullum suke ganin manomi a matsayin matsiyaci ya hana su sakat.
Ya hana su sakat.
Sai da ya mutu suka fara murna, sai nan suka tuna kuma shi yake yin shukar. Shukar da suke ci ɗin suna zagin sa. To ka dinga lura da maslahan matarka. Allah subhanahu wata'ala idan ya rubuta ya sa mana aiki, Anty Lami, ya ce mai azumi, sai ya ce kutuba alaikum siyamu kama kutuba alal ladzina min qablikum. Na an rubuta muku ku yi azumi, na umarce ku kamar yadda na umarci al'ummar da take bayan ku. Saboda ya san wahalar azumi, sai Allah ya karkare a cikin ayar ya ce yuridillahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Lallai Allah taushi yake so muku ba wahala ba. A wani gurin kuma ya ce as-sawmu li wa ana ajza'u bihi a cikin hadisi qudsi. Ya ce azumi nawa ne, ni na san ladan da zan ba mai azumi. To wajibi ne ga dukkan uba ya dinga lura da maslahar iyalinsa. Akwai shekaru kala-kala ne, Anty Lami. Akwai shekarun tamore, kana nan da shekarunka baka yi aure ba, ba nauyi, ba 'ya'ya, ba komai. Ka ci ka sha ka more wa rayuwarka. Amma lokacin da ka yi aure, gwargwadon kula da maslahar wasu, gwargwadon cikar hankalinka. Anty Lami, duk sanda kika samu ₦100 a yanzu da kike da 'ya'ya da jikoki, kika ga wajibi ne ki ci 80 a ɗarin nan, to wallahi da ƙura. Duk mai hankali, ka gwada hankalinka, duk sanda ka ga maslahar ka ce a doron gaba. Akwai uban da na sani sai ya tashi 'ya'yan suna bacci ya aike su siyo masa abinci a unguwa mai nisa irin unguwar 'yan gayen nan. Ya fa san sun kwanta ba su ci tuwo ba.
Ba su ci komai.
Akwai uban da aka kama 'ya'yansa ya turo su binni suna 'yan shekara goma goma, ba bara, ba karatu, ba fa ma makarantar allo ba, kawai ya turo su yawon dandi da bara don ya samu ɗakin da zai auri wata matar.
To.
Aure zai ƙara kuma ba ɗakuna ya saito su. Tsakani da mahaliccinki Anty Lami, wannan ne zai a ji kansa, man la yarham la yurham.
Gaskiya, da wuya.
Wanda duk baya duba maslahar mutane, Allah ba zai duba tasa ba, zai ba mutane ikon su duba tasa ba.
Da wuya.
Wani profesa ya zo ake cewa wai ya za a zauna lafiya a duniya, sai ya zo ya ce musu abin da za a yi, kowa ya rubuta sunansa a takarda, kowa ya rubuta, ya ce kowa ya ninke, aka ninke, ya kawo bokiti ya ce kowa ya saka a ciki. Bai fi mutum 100 ba da ya saka a hall ɗin, kowa ya saka, sai ya ce kowa ya ɗauko tasa. Sun fi awa 2 ba wanda ya iya gano tasa.
Lalle kam.
Ya ce to kowa ya ajiye, aka ajiye, ya ce kowa ya biya ɗauko ɗaya, sai kai kiran sunan wanda ka ɗauko ka bashi.
Ka bashi.
Minti 10 kowa ya samu tasa. Ya ce shi ne rayuwa, wannan ya duba maslahar wannan sai a zauna lafiya.
Wannan.
Amma man la yarham la yurham, lokacin da maslahar mutane ba ita ce damuwarka ba, to wallahi kai ma damuwarka Allah ba zai damu da ita ba, zai bakka da kanka kai ta badan badama. Kuma umarnin Allah ne idan ka mance shi, fa inna laka ma'ishatan zanka, za ka samu ƙuntatacciyar rayuwa mara daɗi. Nasullaha fa ansahum anfusahum, suka manta Allah sai Allah ya mantar da su kawunansu. Lallai ne dukkan abin da za mu yi mu dinga la'akari da maslahar iyalanmu. Abu na ƙarshe da za mu ƙarƙare a kansa shine hangen nesa. Idan kuma mai shirin ta yadda wani satin sai mu ƙarƙare, tunda na 17 ne da ragowar uku sai mu ƙarƙare ya zama 20 cif cif.
Guda uku.
To idan ta yadda za mu tashi akan bayan maslaha, ko me za ka yi a gidanka.
To Allah ya
Ka sani gida don kai ne oga, kai ne mai nemo tuwo. Wallahi na kiran mai ƙarfi in ji wani mawaƙi, ya san da mai ƙarfi a samansa. Ka sani kai kuma kana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ya sau nawa Allah yake ɗago ɗan naka ko matar taka ta zama ita ce gatanka. Yadda kuma ka tuƙa ka dama, wallahi da kai haka za a sha. To na gaba shine za mu tashi hangen nesa. Yana ɗaya daga nasihohin da muke wa maza wanda a kansa za mu tashi in Allah ya so ya yarda, shine hangen nesa. Ba an ce a tausasa, ba an ce a ba a hankali, ba an ce a duba maslaha, ba an ce a jiƙai, ba an ce a yi kaza, duka yana nufin wai namiji ya zama soloɓiyo ba. Wajibin mai tarbiyya ne ya fi abin da yake tarbiyyanta hankali. Anty Lami, wajibin abin tarbiyya ne ya fi abin da yake tarbiyyanta hankali. Lokacin da kana tarbiyya, Ka bari abokin abin da kake tarbiyyanta ya zama sa'anka, to wallahi kana ruwa. Dole ka fi shi hangen nesa da lissafi. Akwai wanda aka gaya masa aka ce wane sirri ne ya zaunar da kai da matarka lafiya? Ya ce wallahi na fi ta hangen nesa. Ya ce abubuwa da yawa za ta ɗauko su, in na duba a hankali zan ga wallahi ita ce za ta cutu. Ya ce kuma duk yadda zan yi na maganin ta ban kai ta wannan cutuwar ba zan yi. Ya ce to in kwa lokacin ya zo da za ta cutun ta ga ban barta ta cutu ba, ya ce sai in ga ta ƙara ƙaunata ta an mun ƙara samun zaman lafiya. A kansa za mu tashi in Allah ya so ya yarda. Hasashe da hangen nesa fiye da na abubuwan tarbiyyarka. Idan makiyayi da shi da dabbobi hankalinsu ya zama ɗaya, akwai ƙura. Allah ya datar da mu.
Amin amin. To ma sauraron mu 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a iya kiran mu don neman shawara ko kuma a rubuto wasiƙa ta tambaya sai a karanta muku a wannan filin. Za mu gintse shirin a nan sai kuma idan Allah ya kai mu kwaje mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ina Mafita da muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Sai dai kar a manta kuma a danna mana subscribe, like da share saboda dukkan 'yan uwa da abokan arziki su amfana da wannan shirye-shirye da muke kawo muku. Idan an yi mana subscribe, duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Badamasi Ahmad, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.